Za a zakarar da ‘yan uwa game da me ake nufi da maulid da kuma me maulidi ya ƙunsa da yanayinsa da kuma ƙari a kan jajircewa kan sunan Annabi sallam, da kuma ba da wannan duk kuma abin da malamin shi don mana to muna bara wannan dai karambani ne na mai magana da kuma an min izini in faɗi yadda tsarin maulidin yake.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am.
Allah ya ƙara kusanci.
Na'am, to alhamdulillah. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwana masoya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mahadarta wannan waje mai tarin albarka a cikin wannan unguwa ta masoya shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da Ubangiji ya zaɓe mu cikin bayinsa, ya zaɓe mu muka zamo mutane, sannan Ubangiji ya yi mu a cikin wannan al'umma, al'ummar da babu irinta, al'ummar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karrama ta, ya girmama ta saboda daraja ta annabinmu. Ubangiji ya girmama mu cikin wannan, ya girmama mu. Shine Ubangiji yake cewa Bismillahir rahmanir rahim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya mu a cikin wasu bayinsa waɗanda himmarsu da jin daɗinsu da shagaltuwarsu shine zuwa janabi na sayyidina Rasulullah. Muna gode wa Ubangiji bisa wannan ni'ima da ya mana. Ɗan uwa, kamar da ɗan uwa na Shehu Tajul Izzi ya faɗa, ya da kai ne, ya samar da kai ne saboda annabi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana gaya mana, yana cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Duk abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halitta a ƙasa gabaki ɗaya ya yi shi ne don ku, kai ɗan adam an yi shi ne don kai. In dai kai mutum ne, duk abin da yake ban ƙasa Ubangiji ya yi ne don ku. To a cikin kuma al'umma gabaki ɗaya a cikin halittar Allah mutum shi aka zaɓa da wannan. Shi yasa saboda kasancewa kai ɗan adam don kai aka yi komai, sai ka samu dabba sai ka yanka ta. A zahiri in ka duba yanka abu ai kamar wani abu ne kamar na ɓarna. Amma saboda dan kai aka yi sai ka yanka dabba tana kuka ka ci. To a cikin kuma ɗan adam ga baki ɗaya, to mumini ake nufi. Kamar yadda Ubangiji ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, yake cewa cikin Alƙur'ani, qul man harrama zinatal lati akhraja li ibadihi qul hiya lil ladzina aw tayyibatu min ar-rizqi qul hiya lil ladzina amanu. Ko da wasu sun yi tarayya da muminai, Ubangiji dai muminai yake nufi. Komai ka gani Allah ya yi shi don muminai. A cikin muminai kuma ɗaya tak Allah yake nufi, shine sayyidina Rasulullahi.
Shi yasa yake cewa annabiyu auladul mu'minina min anfusihim. Shi yasa yake faɗa cikin hadisi yake cewa ana auladul mu'minina min anfusihim, ni na fi cancanta ga kowane mumini ga kansa. Shi yasa kai ɗan adam abin da yake haƙƙi a kanka akan kare janabi na sayyidina Rasulullahi, dole ne ka ba da ranka, ka ba da iyayenka, ka ba da komai naka akan hidima ga janabi na sayyidina Rasulullahi. Kaga in ka duba za ka ga wato ita duniyar gabaki ɗaya komai da komai an yi shi ne saboda annabi. Idan ka duba abu na biyu kuma, babu wata baiwa da Ubangiji ya ma irin imani. Bacin samuwarka da Ubangiji ya yi, babu wata baiwa kamar imani da Allah ya baka. To imanin nan Allah ya yi ma shi saboda annabi. Shi yasa yake faɗa cikin Alƙur'ani yake cewa yahdi bihi man ittaba adwanahu. Da Ubangiji ne Ubangiji yake shiryatarwa, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqima. Shi yasa a cikin hadisin Buhari shugaba yake cewa alam ajidukum dallalan fahadakum Allahu bi, yanzu ba na same ku duk batattu ba ne, da ni ne Allah ya shiryatar da ku. Kaga samuwarka saboda annabi ne, imanin da ka samu, in ma waliyi ne, in ma wata qurbaniya ce, duk wata martaba asalin ta dai musulunci imani. To duk abin da kaga mutum ya samu, ya samu ne saboda annabi kuma daga annabi. Shi yasa kai duk mutum da ka gan shi hutu ne, ba shi da komai, suturarsa shi ne annabi. Shi yasa Maulana Shibran yake cewa bihi nala kullul anbiya'i manalahu, daga manzon Allah ne duk annabawa suka samu abin da suka samu. Duk wani annabi da ka gani, to abin da kaga ya samu da annabi daga manzon Allah ne. Shi yasa za ga a cikin zaka gani Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai da ya ɗauki alƙawari da kowane annabi idan zai aiko shi. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi. Sai an yi alƙawari da kowane annabi. Idan ka ɗauko martaba ta wilaya, dukkanin wani waliyi abin da ya samu to sutarsa shine sayyidina Rasulullahi. Shi yasa Shehu sai ke cewa kazaka karamatu la ahli wilayatin faminhu unilu ma unilu lihumada. Haka da duk wata martaba da ka gani ta wilaya, duk dai annabi ne, daga manzon Allah ne. Idan wata sutura ka samu ta abin da za ka ci, ko wata sutura ta duniya, ko kuɗi, ko gida, duk wani abu na duniya, shi ma dai daga manzon Allah ka same shi, ka sani ko baka same shi baka sani ba. A cikin hadisin Bukhari shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa utitu mafatih haza'in al-ard wa ju'ilat fi yadi. Duk mabuɗan taskar ƙasa Allah ya bani, Allah ya sanya mun su a hannuna. Kaga ta nan zaka fasa, zaka ga cewa manzala shine al-fatihu lima ugulaka, shine mabuɗin dukkanin wani baye-baye. In ka samu arziki, buɗi ka samu na duniya, na zahiri ne, na baɗini ne, na imani ne, na abin da zaka ci ne, duk dai daga wannan kwaranye ne na arzikin annabi. Shi yasa a cikin wannan hadisin da Abu Hurairah ya faɗi hadisin nan, sai yake cewa Quraishu, yake cewa gashi nan kuma kuna ta cin wannan arzikin da yake towa daga kwaranye na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga ko ta nan in ka duba ya cancanta ka yi maulidin annabi, wanda Allah ya ma komai saboda shi, ya cancanta ka yi maulidi, ka faɗe shi, ka girmama shi, ka girmama janabinsa. Kuma ‘yan uwa, mu sani cewa hadara ta shugaba sallallahu alaihi wasallama hadara ce mai girma da gaske. Allah ya girmama janabi na sayyidina Rasulullah, wanda babu wata martaba da za ta iya fahimto haƙiƙanin abin da Ubangiji ya ajiye Na bai wasu a janabi na Sayyidina Rasulullahi. Ya isa shekadi ka san kasaita ta manzon Allah, irin siffantuwarsa yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ba wa shugaba siffofi irin nasa da irin sunayen Allah na kamala, sunayensa na kamala, sai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kiran manzon Allah da wa'annan sunayen. Ko ka sunayen Allah na kamala, kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tufatar da shugaba da wa'annan sunayen nasa. Ko a'a ka ce sunayen Allah na kamala, sai kaga duk wani sunan Allah na kamala sai ga mazaharinsa yana bayyana ne gurin sayyidina Rasulullahi. Yanzu masalan mu duba asma'il husna ga baki ɗaya, mu ɗauko daga sunan Allah Allahu. Wannan suna ba shine asratul asma'i ba, ba shine sunan da ya tattare dukkanin maratibu ba. Allahu, wanda babu wani wanda za a ambata da wannan sunan sai Allah. To amma shi shugaba sallallahu alaihi wasallama saboda girmansa, saboda ƙasaitarsa, idan ka je gurinsa, gashi Abdullahi ne, bawan Allah ne, amma in ka je gurinsa ka je gurin Allahu. Idan ka cappa da shi, ka yi cappa da Allahu. Allah ne ya faɗa, innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Wa'annan wanda suke cappa da kai ya Rasulullah, haƙiƙa sun yi cappa da Allah ne. Amma da shugaba sallallahu alaihi wasallama a Hudaybiya ya buɗe hannunsa mai alfarma yana mubaya'a da sahabbansa, da ya ajiye hannunsa, sahabbai in sun ɗora hannunsa akan hannunsa mai alfarma, in ya ɗauko ɗaya hannun nasa mai alfarma ya ɗora akan hannunsu, sai Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah ne akan hannunsa, gashi kuma hannun annabi ne. Shi sa hadisin nan da Imam Bukhari ya rawaita na Abi Waqid al-Laisi, wasu mutum uku suka shigo wajen gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya daga cikinsu shugaba ya yi halka da sabansa, sai ya zo tsakiyar halka sai ya zauna. Ɗaya kuma da ya zo sai ya ji kunyar shugaba, sai ya zauna daga baya. Ɗaya kuma sai ya juya da baya ya tafi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala ukhbirukum anin nafar salasa, yanzu ba na ba ku labari ga mawai ga waɗannan mutum guda uku ba? Sai ya ce, amma ahaduhum, shi ɗayan, fa'awa ilallahi, ya taro gurin Allah ne, fa'awa Allah, sai Allah ya taro shi. Gashi kuma gurin shugaba ya zo, amma sai Allah, manzo Allah ya ce gurin Allah ya taro shi. Kuma ɗayan sai ya ji kunyar shugaba, sai ya tsaya daga baya. Sai shugaba ya ce fastahayallaha, tunda ya ji kunyar mu, kunyar Allah ya ji. Shi kuma ɗayan sai ya juya da baya, subhanallah. Sai shugaba ya ce faqad a'raba anillahi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Shi kuma ɗayan ya bawa Allah baya ne, tunda har ya ba mu baya, shugaba ya ce to shi kuma ya ba wa Allah baya. Shi sa a cikin Alqur'ani Ubangiji yake cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya ba annabi sai ce ya ba Allah, ba kamar ya ba Allah ba, a'a Allah ya bi. Gashi ku shi Abdullahi ne, amma in ka bi shi Allah ka bi. Shi yasa wa tazkaruhu tazkaruhu wa huwa musruhu, ambatan annaba ambatan Allah ne. To ina za ga Allah? Wajen annaba ake zuwa, shine an je gurin Allah. Shi yasa ko buƙata kake nema, fadar annaba kake zuwa, ƙofar annaba kake zuwa, nan ne zuwa wajen Allah. Ba ga sabon in suna neman abu, ga shugaba ya koya musu yadda za su roƙi Allah ba, amma sai su koyi gurin annabi. Hadisin balaraban ƙauye, ruwa yi ana an nemi ruwa, an nemi ruwa, sai to gurin shugaba. Da ruwan kuma ya zama ya yi yawa, ya yi yawa, zai yi ɓanna, sati ya zago, nan ma sai suka dawo gurin shugaba. Manzo Allah ya ɗaga hannunsa ya ce hawalaina la alaina, dan ka san gurinsa ake zuwa, nan ne an zo wajen Allah. Shi martabar Allah ne, fadar Allah ne. To kaga haka in ka ɗauko sunan Allah, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, shi ma sai ga shugaban sallallahu alaihi wasallama Ubangiji wato ya wato mazharin sunan Allah Ar-Rahmanu Ar-Rahimu, shi ma Allah ya bawa annabi, domin shi ne haƙiƙanin rahamar Allah. Ubangiji yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi yasa sai ya zama shine mai rahama a duniya, shine kuma mai rahama a lahira. Daman a duniya kowa ya san in ba gurin annabi ka je ba to ka halaka, nan ne wajensa wajen tsira. To a lahiran ma haka ne. Tun da kaga a cikin hadisin Muslimu, Imam Muslim ya rawaci hadisi yana nan a cikin kitabul salatul musafirina, shugaba yayi addu'a, yayi addu'a, sai yake cewa wa akhartu salisata liyawmi yargabu ilayya al-khalqu hatta Ibrahim alayhi salam. Yace ta ukun addu'a ta ukun na jinkirta ta sai a ranar da duk halittar Allah suna nema a wajena. Duk halittar alƙiyama ba fa a duniya ba, shugaba ya ce a ranar da kowa yana nema a gurina, sai shugaba ya ce hatta Ibrahim alaihi salam, har annabi Ibrahim a ranar alƙiyama wajena ike nema. Yanzu annabi Ibrahim khalilullahi, khalilullahi fa, kuma alƙiyama ranar da wani baya amfana wani, amma shugaba ya faɗa a cikin hadisi sai ya ce a wannan ranar ma annabi Ibrahim zai zo wajena yana nema. Shi sa malam wallahi ka nema gurin annabi, ka fake ga annabi, duniya da lahira nan ake nema. Shi sa shi ne rahamar Allah, yana cewa inna ma ana rahamatun mukutat. Idan ka ga ko sunan Allah almaluku ba yana cikin asma'ullahi husna ba, to sai kaga a cikin dogon hadisin nan da Imam Bukhari ya rawaito, Hiraqalu ma bai musulunta ba, da aka ba shi labarin manzon Allah sai ya ce hadha maluku hazihi umma, wannan shine sarkin wannan al'umma gabaki ɗaya. Sarki kenan. Yawwa, in an ce sarki ba shine wanda yake mulkin ku ba, to a haƙiƙa babu wanda Allah ya yi masa tajalli da wannan sunan almaluku sai annabi. Yanzu kana da bawa kana mulkinsa, kana da damar da zaka sayar da shi, kana da damar da zaka ƙwace dukiyarsa. To kai ma ko da dukiyarka ce alal takadiri da shugaba zai kalle ta yaji yana so, ta haramta a gare ka. Shi yasa shi ba za ka zama mumini na haƙiƙa ba sai ka ba shi soyayya ka gabaki ɗaya, ka ba shi kanka gabaki ɗaya. Idan ba ka yi haka ba to Allah ba zai karɓe ka ba. Shi yasa shi duk abin da za a yi a janabi na sayyidina Rasulullahi to kula maleji ake yi. Shi yasa wani babi da Imam Bukhari, Imam Muslim ya yi shi a cikin sahihinsa, yake cewa babu mahabbatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aksara min al-ahli wal waladi wal mali wa adami idlaqil imani ala man lam yuhibbuhu hadhihi al mahabba. Yace babi kenan zai magana akan soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka so annabi fiye da dukiya, fiye da ɗa, fiye da baba, fiye da komai da komai, ka so annabi fiye da komai. Sai ya ce wa adami ilaqil imani, kafa ka kalli mutum ka ce masa cikakken musulmi ne, ba za ka kalli mutum ka ce masa cikakken mumini ba ne, duk wanda bai so annabi irin wannan soyayyar ba. In dai baka ji ranka ga baki ɗaya mahabbaka ka ba wa annabi ba, wallahi baka zama hakikalin musulmi ba. Ka san ku ka je wa Allah, Allah kai baka zama cikakken musulmi ba, kai ma ka san sauran. Shi yasa a cikin Alqur'ani Allah ya ce wa yusallimu taslima fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sai sun miƙa wuya, sai ka ga duk wani na abu na annabi yayi ma daidai.
Ko a cikin hadisi kaga ya inganta an ce shugaba yana son abu kaza, kawai ka ji kana so. Ba wani sharadi ka ce ai ni raina baya son wannan, ina. Yanzu ya tabbata a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallama yana son fararen kaya, kai ma ka ji kana so. Ya tabbata a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da dabino da zuma, kai ma ka ji kana son wannan. Ya tabbata a cikin hadisi yadda ya zo a cikin hadisin Anas, shugaba sallallahu alaihi wasallama yadda wani ya beshe cikin walima, sai aka ga yana bin dubba'u da yake cikin akushin dubba'u, kai ma ka ji kana son wannan, tunda annabi yana so kana so kawai. Duk abin da aka raba shi da annabi ka ji yayi ma. Shi yasa yanzu kamar Madina, ka ji Madina ta ka fi son Madina da ƙasar, ka ji ka fi son Madina da ɗakin babarka, da wani abu ya taɓa Madina gwanda ɗakin babarka ya rushe, ka ji ka fi son Madina da kowane gari da yake faɗin duniya. Saboda me? Saboda a nan annabi yake. Kawai a nan ka ji kuma mutanen Madina sun fi mutanen kowane gari. Ba ruwanka da in dai wannan ɗan Madina ne, wa yake, ya yake, uhu a Madina yake, ina son sa, tunda ya maƙoci annabi kawai. Ko dabba ce ka ganta a Madina, tunda da ta Madina ce, to ka ji kana son ta. Shehu Musho Aliyu Harazimi, idan mun je Madina, shi ledan Madina ma sai dai mu ɓuya mu jefa ta a shara. Sai ce a Madina fa take, ɗauko min ita, sai sa ta a jakarsa. Shi ai ta Madina ce, ba za a yadda ita ba. In ya fito ƙasar Madina, ɗebo ma ake to gida da ita, ya ajiye ta a ɗakinsa. Ice ku ban min ita, ƙasar Madina ce, in dinga jin ƙanshin ta. To soyayya ce, duk abin da aka raba shi ga wannan janibin, ka ji ka ba da kanka akan kiyaye alfarmar wannan abin. Almalaku kenan, annabi kenan. Idan ka ɗauko sunan Allah al-Quddus, ba sunan Allah ba ne, ko kuma sunan annabi ne. Alƙadi ya faɗa a cikin Ashafa, ya ce a cikin Injila Ubangiji ya ambaci manzon Allah da cewa shi al-Quddus ne. Daga al-Quddus ba sai assalamu ba, to manzon Allah shi ne ya tahaqquqi, ya siffantu da wannan sunan na assalamu, aminci kenan. Saboda amincinsa aka ɗauke masahu daga cikin wannan al'ummar. Duk kun san yadda aka yi da Adawa, Ubangiji ya kifar da su, da Samudawa, da mutanen Annabi Nuhu, da Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. To amma saboda mu muna tare da aminci, mu muna daga cikin al'ummar assalamu, duk abin da baya cikin wannan al'ummar Allah ya ɗauke masahu a cikin wannan al'ummar. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Dubu dai su Abu Jahal, duk irin abin da suka yi, Allah ya ce musu ai ya Rasulullah, in dai kana cikin su ba za a azabta su ba. Sai da aka fitar da su daga cikin garin Makka tukunna, aka kai su can Badar, aka ware su isu isu, Allah ya lakar da su. Idan ka ɗauko sunan Allah al-Mu'minu da Muhaiminu, shi ma sai ga mazharin sunan daga manzon Allah yake. Anan ake ganin wajen annabi ake ganin mazharin suna. Allah yana cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Shi yasa alƙadi da yake cewa da yana daga cikin ma'anar al-muhaiminu al-aminu, ko ka ce mu'minu, duk dai annabi ne. Idan ka ɗauko sunan Allah aziz, mabuwayi, al-azizu, sai ga Ubangiji ai ya ambace shi ma da sunan laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Allah ne ya ambace shi da wannan. Kuma can Ubangiji na cewa walillahi izzatu, buwaya ta Allah ce, walillahi izzatu wa lirasulihi, kuma ta annabi ce.
Walil mu'minina kuma haka ne, buwaya tana gurin wanda suka bi annabi. Amma an ka bi annabi sai ka buwaya. In ka ɗauko sunansa aljabbar, ba sunan Allah ba ne? To alƙali idan ya gaya mana a cikin kitabun shifa'i cewa wasan mallahu nabi sallallahu alaihi wasallam fi kitabu Dawud bi jabbar, yana cewa taqallad ayyuhal jabbar sayfaka. Nan ma Allah ya kira shi da wannan sunan a cikin Attaura, a cikin Injila, jabbar, saboda shi ne yake gyara duk wata barna, maza Allah ne yake gyara ta. Duk wani, duk irin la yanzu wato Quraishi da kake gani, in ba annabi ba wanda ya sai zauna da su. Suna kan kangarar su, amma aka juya su aka gyara su. Yanzu mu ɗauko Abu Mahzura. Abu Mahzura kafiri ne kafin ya musulunta. Lokacin da aka yi fatahu Makka, bayan an yi fatahu Makkata, an buɗe maka, a to akwai waɗanda su kafirai wanda duk an daddanne su ba su iya komai ba, aka tattara har da su aka tafi Hunainu. Da aka tafi yaƙin Hunainu, akan hanya shi Abu Mahzura sai ya dinga kamar wasa da kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ya dinga kamar haka wasa haka da kiran sallah. Shugaba sai ya jiyo shi, ya tambaya waye, aka ce ai Abu Mahzura ne. Manzo Allah ya ce a kirawo shi. Yana zuwa gaban shugaba, shugaba ya ɗauki hannunsa mai alfarma ya dafa a kansa. Shikenan sai aka zuba mar imanin a take, shikenan sai aka canja shi. Jabbari kenan, duk irin kangararka kana zuwa sai a juya ka, sai ka zama kuma babban waliyin Allah. In ka ɗauko sunan Allah almutakabbiru, kasitacce kenan, mai girma kenan. To babu ƙasaita da girman da ta kai siffantuwa da asma'ullahi husna, wanda ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala irin siffofinsa sai ka ga yana bawa annabi, sunayensa sai ka ga yana bawa annabi. Akwai girman da ya kai wannan? Shi yasa a cikin diwani Maulana Shebana yake cewa kazalika awsaful amin li'annahu ka awsafihi min dole farqin wala maizi. Yadda kaga siffofinsa to haka siffofin shugaba suke. Idan ka ɗauki sunan Allah Alkhaliqu, ne Alkhaliqu za ku ce mai halitta. To wannan sirrin Allah ya bawa annabi, sirrin halitta Allah ya bawa annabi. Mazala sai buɗe hannunsa, haka aka yi a Zaurawu. Mazala ya buɗe hannunsa mai alfarma, sai ta tsakanin ɗan yatsunsa sai ga ruwa yana kwaranya, sha ruwa yana kwaranya. Wannan sirrin halku ne. Don ko kuka ce daga cikin sirrin khaliqu, hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, lokacin da babansa ya mutu ya bar bashi, kuma Yahuda ne su suke bin sa bashi, suka matsa. Shugaba ya zo ya kawo kuka gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Maza Allah ya tura aka yi musu magana, Yahudin nan suka kiyarda. Kuma suna bin baban Jabir dabino, aƙalla ka ce kamar ka ce dabino kamar buhu 10. Shi kuma dabinon da babansa ya bari bai fi ka ce irin kwano 1 ba ko kwano 3 haka masala. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin, su ma Yahudun aka ce su zo. Shugaba da ya tsaya a wajen, ya hau kan dabinon ya tsaya ya taɓa dabinon, ya ce a auna musu. A cikin dabinon da bai kwano 5 ba sai da aka auna dabino wajen buhu 10, kuma dabinon bai ragu da komai ba, yana nan yadda yake. Wannan sai sirrin khaliqu, wannan sai khalqu kenan. Albaru yana daga cikin sunayen Allah albaru, amma sai ka ga mazharinsa a gurin annabi.
Shine zaka ga wato taksir ba'ani. Yanzu a Handar gurasa ce wadda Jabiru ya ɗora ta, ya sa ta a hammatarsa, amma da ita sai da aka ciyar da mutum wajen 1,500 da gurasa wadda bata fi mutum ɗaya ko biyu ya cinye ba. Ga hadisin Abu Huraira na nono, nono ne bai fi kofi ɗaya ba, amma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abu Huraira ya je ya kirawo ashabu sufa ga baki ɗaya. Aka wajen su 300 da wani abu, da kofi ɗayan nan a ba wannan ya sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshi, a ba wannan ya sha, ya sha, ya ƙoshi. Mutum 313 kowa sai da ya sha wannan nonon, nonon yana nan bai canza ba, bai ragu ba. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na Abu Hurairah, saura ni da kai. Abu Hurairah ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, amma yana nan nonon bai ragu ba. Wannan sai sirrin baru kenan sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ɗan uwa dukkanin wato asma'u da siffofin Allah na kamala mazharinsu ana ganin su ne a gurin annabi. Yanzu yana daga cikin sunan Allah as-sami'u. Allah ne ba abin da yake buyan masa. As-sami'u. To sai ga Ubangiji ya tufatar da shugaba da wannan sirrin sunan nasa. Yana duniya amma yana jin me ake a lahira. Yana duniya amma yana jin me na kabari yake ciki. Wannan sai annabi. Kai duk irin ilimin da aka zo da shi, kana magana, kana bidiyo call, kana ganin wanda yake na America, kana ganin wanda yake a India da wasu ƙasashen duniya, ka taɓa ganin wanda ya abin da za a ji na kabari ne yake ciki ko a ji na lahira ne yake ciki? Wannan sai annabi. Gashi nan hadisin Bukhari, hadisin Ibn Mas'ud. Idan ka ɗauko sunan Allah Al-Basiru, sai ka ga Ubangiji ya tafasar da shugaba da sirrin wannan suna. Sai ka ji a cikin hadisin Asma'u shugaba yana cewa ma min shay'in lam arahu illa ra'aytuhu fi maqami hadha. Komai Allah ya nuna mu a nan wajen. Allah ya ce hattal jannata wan nara, kai har aljanna har wuta ina gani da idona. A hadisin Muslim ma cewa ya ce manzo Allah ya tada sallah, ya ce aka rauna qiblati hahuna, yanzu kuna ganin a kibla ta nan nake gani? Yace fa wallahi ma yakhfa alayya khushu'akum wala ruku'akum. Yace tsoron Allah kuma da yake cikin zuciya ina gani, abin da yake cikin zuciya kuma shugaba ya ce ina ganin sa. Yace da ruku'u kuma duk baya kuyan mu. A wata ruwayan ma sahihiya ya ce wa inni la arakum min wara'i zahari, ya ce ina ganin ku ta bayana, ta bayan nan na ina ganin ku ba wanda ba na gani. Babban malamin hadisin nan Malam Dawudi ya ce da ya fassara hadisin nan sai ya ce ma'ana shugaba sallallahu alaihi wasallam daga nan har ila yawmul qiyamati yana ganin kowa, yana ganin mu. Shi yasa mumini in ka zo kana ambatan annabi to ka nutsu malam, ka nutsu, kana ambatan mai girma, kana ambatan fadar Allah. Shi sa hadarar shugaba Allah ne da kansa yake nuna yadda za a yi ladabi ga hadarar annabi. Yanzu masalan da sarki zai zo nan wajen sai ga fada suna ayi kawai a saurara, ba haka ba ne? In za ka yi rashin ladabi su ɗauke ka. To shi shugaba Allah ne yake masa haka. Suka je na cewa la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Kiran shugaba, in shugaba za ku kirawo shugaba ko kuma in shi ya kirawo ku, a ba irin kiran kowa ba ne, irin kiran shashi da shashi ba ne. Na shi in za ka ambaci sunansa sai kai ladabi, sai ka san wanda kake ambata. In za ka ambata sunan annabi ladabi ake yi, nutsuwa ake. Ko Waye kai in dai aka faɗi sunan annabi nutsuwa ake, ka san annabi ake faɗa. Yanzu Banu Tamimin da suka zo suna kiran shugaba ta baya suna ya Muhammad ukhruj ilaina, Allah ba duka musu tsawaye ba. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqiluna. Mahaukata ne, basu da hankali. Allah ya kira su mahaukata, gashi nan ana karanta daga nan har ila yawmil qiyamati, kullum sai an ce musu mahaukata, saboda a rana ɗaya sun kira sunan shugaba ba su yi ladabi ba, ba su yi ladabi ba, aka kira su mahaukata. Haka in shi ma ya kirawo ka. Da hadisin Abu Sa'id bin Mu'alla wanda Bukhari ya rawaita, shugaba ya kirawo shi sai bai amsa ba saboda yana sallah, sai da ya idar sai ya ce ya Rasulullah kuntu usalli, ai ya Rasulullah sallah nake yi sallah. Shugaba ya ce baka ji abin da Allah ya faɗa ba, ya ayyuhal ladina amanu tajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, ku amsa kiran Allah. Shi in annabi ya kira ko kayi ruku'u, in dai da zai yi kira sai ka bar sallar sai ka ji ya Rasulullahi gani, ya aike ka ka je ka inda ya tura ka shikenan, ka dawo kuma ka zo da sallar ka ba kabali ba ba'adi. Shi sa shi kadai ne in kana sallah ka ji an faɗi sunansa, wani ya faɗi sunansa sai ka dakata ka yi gaisuwa, ka yi salati, ka ce sallallahu alaihi wasallama, kuma ka ci gaba da sallah ka babu komai. Idan a ruku'u kake, idan a sujjada kake, in qira'a kake yi, ko a cikin wani hali kake a cikin sallah kaga an faɗi sunan annabi sai ka nutsu, ka ce sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, ka ci gaba da sallah ka babu komai. Wannan sai annabi. Shi sa ake ladabi a gabansa. Shi sa anan nake kira ga 'yan uwa, idan an zo ana yaban annabi, in ana yaban shugaba, wallahi ku dinga nutsuwa, a dinga ladabi. In aka zo ana faɗar annabi, ga irin su malam Shehi Mai Tajul Izzi, in sun zo suna yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama, ladabi ake. Kar a zo ana faɗar annabi, kai kuma can ka tsaya kai da abokin kuna wata hira, ai kaza da kaza kaza da kaza, ana faɗan annabi kuna hira, na baka kyauta ba. In an zo wajen yabon shugaba, in an fara to shiga titi ake. Baka ji abin da Nabahani ya faɗa ba, yake cewa wala tabhaku, yake cewa idan na nufi Madina, yace sai kaga wani zubin ina murmushi, iza sara min shiddati sururu buka'u, wani lokacin kuma saboda farin cikin da nake sai in fashe da kuka. Kai ma ana faɗar annabi wani zubin uwan soyayya ta motso ka ji kana farin ciki kana murmushi, wajen kuma abin ya motso ka ji ka fashe da kuka. To shiga ta yi ake. Baka ga Sabitu bin Qais bin Shammas ba lokacin da wannan aya ta sauka, innal la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, wanda ta sauka fa akan sayyidina Abubakar da Umar ne, wanda a cikin hadisin cewa yace kadal khayrana an ya halika, wa'annan shugabanni ƙwaya biyu, sayyidina Abubakar da sayyidina Umar, duk al'ummar nan bayan annabawa ba kamar su, amma sai ya ce sai kusan halaka, rafa'a aswatuhuma inda nabi, saboda sun ɗaga murya a gaban annabi. Idan waɗannan shugabanni za a ci duk suke da su halaka saboda sun ɗaga murya gaban annabi, kai kuma yaya? Shi sa da ayar ta sauka akwai Sabit bin Qais bin Shammas, mutum ne mai gurjin murya. Kasan akwai mutumin da za a gan shi mai katuwar murya. Da ayar ta sauka sai ya tafi gida, ya zauna a gida ya dunka kuka, ya dunka kuka. Kwana biyu sai shugaba zai gan shi wa mazala, sai ya tambayi ina Sabitu, wanda ka cin sabi ya ce ya Rasulullah, ni zan je in nemo inda yake. Da ya tafi sai je same shi yayi ƙasa da kansa yana ta kuka. Ya ce ma asabaka ya Sabit, me ya same ka? Sai ya ce sharru, ya ce wani mummunan abu ne ya same ni. Ya ce lafiya? Ya ce shi kenan kuma na faɗa wuta.
Ya ce wuta, ya ce to na ɗaga muryata a gaban annabi, ni ga yadda muryata take, na ɗaga muryata a gaban annabi. Ka ci fa sahabbai, ɗaga murya ya a gaban annabi amma ya je na kuka. Aka zo aka gaya wa shugaba, to suna tare da mai rabon aljanna, aljanna ta su ce lawu ɗaibatin ɗaiba wa daru muqamatin lawul khuld wal firdaus khairu ma'arrasi. Haka shi Ibrahim ya faɗa, aljanna ta sace, gidan rahaman nasa ne, Allah ma nasa ne, ni'imar Allah ta sace. Sai ya ce aje a gaya masa ai shi dan aljanna ne, innaka min ahli jannati wa lasta min ahli an-nar, au kama qala alayhi salatu wassalam, kai dan aljanna ne ba dan wuta ba ne. To daga nan ya samu nutsuwa. Shi yasa ɗan uwa wallahi mu kiyaye, wallahi mu kiyaye, in an zo ana faɗar shugaba nutsuwa ake yi, a tsaya a saurara, in bi za a yi aiki, wani dubin wani halin ya matso ba ka fashe da kuka, in wani halin ya taso ba shi ke ka ji kana farin ciki. To mu kiyaye, hadarar shugaba hadara ce ta Allah. Shi yasa duk wanda kullum yake ta faɗan annabi, yake ta faɗar annabi, to ba wanda yake cikin arziki irin wannan, kuma babu wanda ya kamata ya taka tsantsan irin wannan, saboda babu arzikin da ya kai takararin sunan annabi. Baka ga akwai wannan babban sufin, na manta sunansa, da ya haɗu da Abu Dawud. Abu Dawud mai sunan, da ya ga Abu Dawud ya ce yanzu kai ne kullum kake faɗa sunan annabi, annabi sallallahu alaihi wasallam, an fice dan Allah ka bani harshen kan tsotsa. Ya shiga hali saboda ya ga mai ambatar annabi Tustari, shine Tustari. Yasa yan uwa mu tsaya mu kula, mu tsaya mu kula. Sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama mai girma ne. Yanzu abin da ake faɗa muka faɗa a yanzu a martaba ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, to idan kai magana kuma akan martaba ta sirrinsa, to kamar baka faɗi komai ba ne. Saboda ai a nan martabar manzon Allah ta sirrinsa ta haƙiƙarsa ba wanda ya san shi da Allah. Ba wuce yasa ga mu mu shi bana yake cewa Muhammad lam ya'rifu ghayru ilahihi. Wani wajen kuma yana cewa ta sawa ala idrakihi jaldu wahina, a wajen ruskar haƙiƙan manzon Allah sirrinsa da wanda ya kai ƙololuwa cikin wilaya, kamar yanzu ka ce da profesa wanda yake profesa irin tsohon profesan nan da wanda bai shiga naziri ba ɗaya suke a wajen riskar haƙiƙar sirrin annabi, abin da ya Allah ya ɓoye a annabi. To da profesa da wanda bai shiga naziri ba ɗaya ne, kamar ka ce da wanda ya kai ƙololuwa ƙololuwa wajen martaba gurin Allah da wanda ya zo ya ce yau ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wajen riskar haƙiƙar annabi duk ɗaya suke. Shi Ibrahim ya faɗa, saboda dukkaninsu ba su riski haƙiƙar annabi ba. Haka ma Maulana Shehu Tijani ya faɗa. Shi yasa Maulana Shehu Tijani san mala shugabannin namu sun iya faɗar annabi. Shehu Tijani yake cewa akwai wanda a cikin maratubu na manzon Allah iya nafsinsa ko suka riska, yin duk abin da ake faɗa da littattafai galibi a iya nafsin manzon Allah ya tsaya, amma martabarsa ta aɗaru wane mutum. To wasu daga cikin bayan Allah, Allah ya yalwata kirjinsu sun fahimci nan, tunda shi Nabahani yana cewa aqalul ahqibina, duk hankalin halitta ga baki ɗaya kamar irin ƴaƴan rana ɗin nan da kake ganin sa in rana tana kallon taga, to shi hankalinsa shine kamar rana. Misali kenan. Idan ka ɗauko ko martaba ta kalbinsa alaihi salatu wassalam, ba ya tabbata lokacin da Jibril ya zo ya buɗe ƙirjin manzon Allah aka ɗauko imani da hikima aka tura a ciki aka dinke ba. To ta nan za ka fahimci ashe duk wani imani Daga annabi yake. Da duk wata martaba, hatta mala'iku ba, yanzu irin kuwar da Allah ya bawa mala'iku, da ƙarfin da Allah ya ba su, da tasarrufa da Allah ya ba su, wallahi duk sun samu ne daga zatin annabi. Abin da zatin manzon Allah yake da shi na kuwa, wallahi mala'iku ba su da shi. Abin da Shehu Tijani ya faɗa yake yana magana akan zatin annabi, yana cewa min ha khalaqallahu ajsadal anbiya'i wal mala'ikati, yana cewa ta sirrin jikin manzon Allah, Allah ya halicci mala'iku da annabawa. Shi yasa zaka ga yanzu mala'ika in ka duba kuma za ga irin sirrin mala'iku suka dangano wannan sirrin a zatin annabi. Kaga mala'iku ba sa ci ba sa sha. In ka duba shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin misali, sai da aka yi azumi ba ya buɗe baki ba, ba a yi sahur ba, dare ya aka zarce a kuma zarcewa ba a ci ba a sha ba. Kaga haka mala'iku suke, a ce a gurin manzon Allah suka samu wannan sirrin. Yanzu Musa Samiri lokacin da Ubangiji ya halakar da Fir'auna, ba ya sassaka ɗan maraƙi ba, da ya sassaka ɗan maraƙi shikenan sai to shi Musa Samiri ai ya ga Jibrilu, duk inda Jibrilu ya taka wajen rai yake, sai ya ɗauko sahun Jibrilu sai ya zuba wannan ɗan maraƙin, ba sai ɗan maraƙin ya dinga kuka ba, ya dinga shine Allah ba mu labari sai ya ce wa banu Isra'ila hadha ilahukum, wannan shine Allah ku da Allah Musa, mantawa ya tafi wani wajen. Ba haka aka yi ba? Me yasa wannan ɗan maraƙin ya dinga motsi? Gashi sassaƙa shi gunki ne, saboda an ɗauki asarin Jibrila an zuba masa. Ta inda za ka same wannan sirrin na mala'ika Jibril ya samu gurin annabi, duk abin da manzon Allah ya taɓa sai ga abin yayi rai. Manzon Allah ya hau dutsen Uhud sai dutsen Uhud ya dinga girgiza, ya dinga motsi. Manzon Allah ya ce usu ya Uhud, kai Uhud dakata, annaban Allah ne akan ka. Da shugaba sallallahu alaihi wasallama in ji Ibn Mas'ud ya eba abinci yake kunna na kuma tasbiha da'an fi yadihi, sai ga abinci yana tasbihi a hannun annabi. A Khaibara da Zainabu ta haɗa nama ta sa guba a ciki, manzo Allah ya ɗauko naman sai ga naman yana magana da annabi, saboda ya je jikin annabi sai Allah ya bashi rai. Ku dukkanin dabino, dabino ba wai dabino ne fa mai rai ba. Lokacin da shugaba ya jira aka je Madina an gina masallaci, da aka yi masallaci alƙiblan masallacin nan ne aka yi rufi, sai aka ɗauko abin dabino sai aka yi rufi da shi, sai aka ɗauko icen dabino aka yi birka da shi ya zama kira. To wannan icen dabinon ba fa dabino ne mai rai ba, icen dabinon shugaba yake riƙewa yake gudu ba. Amma da aka yi shugaba mumbari ya daina riƙe dabinon, wannan icen dabinon sai aka ji wannan icen yana ihu yana kuka, sai ga dabino ya yi rai saboda annabi ya taɓa shi. Ashe sirrin annabi ne wannan ƙarfin na Azra'ilu da kuwar da Allah ya bashi, mutum dubbanne za su mutu a lokaci ɗaya, amma shi shi kaɗai ne, kuma duk shi yake jibinta ɗaukar rai. Ga shi ko ƙwaya ɗaya ne, amma ko ina yana da tsauri, ya samu ne gurin annabi. Abin da zai nuna ma haka, ya faɗa a cikin hadisi sahihi cewa duk wanda ya mutu zai ga annabi a kabarinsa. Za a ce ma ta kuli fi hadha rajul, kai me ka sani akan annabi? Me ka sani akan annabi? Shi ne jarabawar da za a yi ma a lokaci ɗaya sama da mutum miliyan kaza za su mutu, abin ne su kowa kuma zai ga manzon Allah, kuma shi shi kaɗai ne. Shi shi kaɗai ne fa Ahmadu fardun jawharun lan yuqassam, amma kowa zai gan shi. Yanzu in ka je Madina ka ce assalamu alayka ya rasulullah, manzo Allah yana jinka yana ganin ka. A nan ma in ka ce assalamu alayka ya rasulullah, kana tare da shi. Na kabari ma za a ce ma ta kuli, kuma yana nan nan ma, kuma shi shi kadai ne, shi kadai ne sallallahu alaihi wasallama. Kaga mala'ika Azra'il ta nan ya samu wannan sirrin, wannan ƙarfin na Jibril da yake daga gari ya kifar yadda ya wa garin Lu'u, mutanen annabi Lu'u, kuwa daga sirrin annabi ne wallahi. Shi shi kaɗai a Hunainu mutum 30,000 da makamai, maza Allah shi su yana annabi ya laka zuba annabi da abu, shi shi kaɗai ya karya su. Shi yasa shi ne alƙawari watin inda zal arshi makiyin, shi ne mai ƙarfi da.
Da ƙarfin Allah. To wannan fa duk ana magana ce akan martaba ta zahirinsa. Yanzu jikinsa ne, shi sa shi zatinsa yana yin tafiyar da ruhi ma baya yi. Ka san ba a haɗa tafiyar ruhi da jiki. Shi jikinsa ma ya fi ƙarfin ruhu, ya fi ƙarfin Jibrilu. Don sai da jikinsa dai inda Jibrilu ya kasa zuwa. To balantana ko martaba ta ruhinsa. Balantana martaba ta ruhinsa. Shi yasa yake cewa fa aksiru salata alayya fa inna salatakum tu'radu alayya. Ku yawaita yi min salati, duk salatin da kuke ana kawo mu. Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum tu'radu ilayya a'malukum. Rayuwa ta alheri ce gare ku, haka ma koma ta ga Allah alheri ce gare ku. Ana kawo mun ayyukan ku, in ji annabi. Duk ayyukan da muke ana kai masa. Shi yasa dan kaka ji Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Shi fakuwar annabi ba irin mutuwar ka ba ne. Shi yasa Bahaushe ya iya magana, baya cewa mutuwa a janabin sai na Rasulullahi, sai ya ce fakuwa. Fakuwa yake cewa. Shi yasa ɗan uwa mu tsaya mu kula, mu tsaya mu ladabi ga janabi na sayyidina Rasulullah. Sannan ɗan uwa mu tsaya mu kai mutuƙa cikin girmama janabi na sayyidina Rasulullah. Idan aka ce annabi, to kuma kowa fa yayi ƙasa. Shehu mu Shehu Ibrahim yana cewa fa kullu kabirin inda hu lasagiru. Duk wani babba da za a faɗa sai dai in ba a faɗa annabi ba, amma ana cewa sayyidina Rasulullahi yayi ƙasa. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa, fa kullu kabirin inda hu lasagiru. Shi yasa Shehu mu Shehu Ali Harazim yana daga cikin wani tarbiyya da ya mana. Idan ka zo gabansa za ka yi addu'a, Allah dan wani, Allah da kana ta faɗa, kana faɗa sunan annabi sai ji dakata dakata dakata. Sai ce a in an faɗa annabi kuma ba kowa an shafe, ba a faɗar kowa. Shi yasa in ka ce annabi kowa ya yi ƙasa. Duk wanda ka gani a wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama mabukaci ne duniya da lahira. Shi yasa hadisin Muslim da na kawo ɗazu, shugaba yake cewa wa akhartu salisata li yawmin yargabu ilayya al-khalqu hatta Ibrahim. Addu'a ta uku na jinkirta ta sai a ranar da Annabi Ibrahim ma, Annabi Ibrahim a wannan ranar yana kwaɗayi a wajena, yana nema a wajena. Yi tunani, manzo Allah ce Annabi Ibrahim ma alkiyama a wajena zai zo yana nema. Shi sa duk halittan Allah mabukata ne ga hadar sayyidina Rasulullah. Shi sa ka ji a cikin diwani da birshe yana cewa a taituka ya khairul bariyata abtagi manalan da siman min jawadin muqassami faman li law kafaika ya khairu. Ina nema gurin ka ya Rasulullah, ina nema gare bi masa ba kuwa. Kai ba kana buƙata tafi gurin annabin nan. Nan yana cewa inna du'a mawqufun baina sama'i wal ardi. Ita addu'a an kai ta ma ba ta hawa fadar Allah hatta yusalli ala nabi, har sai an yi wa annabi salati, sai ka faɗa annabi tukuna addu'a za ta hau fadar Allah. Haka ya zo a cikin hadisi na ashabu sunan. Yasa yan uwa mu tsaya mu kula. A nan zan dakata saboda akwai abubuwa da za a yi. Ƙarshe ina cewa mu tsaya mu kula sosai, mu dinga ladabi. Yawwa, wannan na ji daɗin zuwa wannan waje, na ga fuskoki na masoya da gaske. Kuma shi kuma ɗan uwana shi ne Tajul Izzi, Allah ya saka masa da alkhairi. Irin yadda kullum Allah ya masa fatahi, Allah ya masa buɗi gurin ambatan janabin sayyidina Rasulullahi. Muna addu'a Allah ya ƙara masa fatahi, Allah ya ƙara masa buɗi, kuma Allah ya tsare shi, Allah ya kiyaye shi, kuma Allah ya tsare ku gabaki ɗin mu. Allah ya ƙara mana fatahi, Allah ya ƙara mana buɗi. Allah ka ban mu da shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ban mu da annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma garinmu da ƙasarmu Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Duk inda za mu shiga a cikin wannan hidima, Ubangiji Allah sa mu shiga lafiya, mu fito lafiya. Duk inda za a shiga majalisi, a ƙasan nan ne, a wajen ƙasan nan ne, a mota ne, a jirgi ne, Allah sa a je lafiya a dawo lafiya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام.